أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها.
بسم الله والصلاة والسلام على الرحمة المهداة ونعمة المزدى نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى مدينة ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, barkamu da sake haɗuwa a wannan halka na shirya ta Alƙur'ani. Wannan shine halka ta 17. A wannan halka za mu tattauna fa'idar da Ƙur'ani yake shiryar da mu dangane da shugabanninmu. Allah Maɗaukaki ya ɗaura cewa ba za mu iya rayuwa mu kaɗai ba, dole sai ƙarƙashin waɗanda suke jagorantar al'amarin rayuwarmu ta duniya, haka ma na lahira. To saboda haka Allah Maɗaukaki ya ba mu ƙa'ida daga cikin shirya ta Alƙur'ani cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ati'u Allah wa ati'u rasul wa ulil amri minkum. Allah ce ku yi wa Allah biyayya, ku yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya, sa'an nan shugabanninku su ma ku yi musu biyayya matuƙar ba su sa ku saɓan Allah ba. Sai Allah ce fa in tanaza'tum fi shay'in, idan kuka samu jayayya a cikin wani al'amari na rayuwarku ta duniya ko ta lahira, farudduhu ila Allah war rasul, ku maida al'amarin zuwa ga littafin Allah da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Hakan maida al'amari wanda ya shige muku duhu a cikin al'amarinku na rayuwa ko na lahira dangane da sha'anin shugabanninku ko biyayya, Allah ya ce wannan shine alkhairi kuma shine tawilin da ya fi kyawu. Hadisin Ubadatu dan Samit wanda Imam Bukhari da Muslim da sauran ma'abuta littattafai na sunna sun fitar da wannan hadithi ingantacce. Ubadatu dan Samit ya ce ba ya'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ala sam'i wa ta'a fi makrahina wa fi manshatina wa makrahina wa yusrina wa usrina wa atharatan alaina wa alla nunazi al'amra ahlahu illa an taraw minhum kufran bawahan indakum fihi min Allahi burhan. Yake cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mun yi mubaya'a cewa za mu ji, za mu yi biyayya ga shugabannin da Allah ya ɗaura a kanmu. Shine alal mar'il muslim as-sam'u wa ta'a wa in abdan habashiyya, ko da bawa ne bakin fata ka masa biyayya. Saboda haka fi man shatina, a cikin nishaɗinmu, wa makarahina, da kuma abin da ba masu shugabanninmu suka ce sai mun yi, matuƙar bai saba dokar Allah ba, dole mu haƙura mu yi musu biyayya. Sai ce wa yusrina, cikin sauƙin rayuwa ne suka ba mu doka mu bi, wa usrina, cikin tsananin rayuwar da muke ciki suka ba mu wani doka, dokar da bata saba wa dokar Allah da manzansa ba, za mu haƙura mu danne zukatanmu mu bi wannan dokan. Sai ce wa atharatan alaina, in kuma suka fifita kawukansu a kanmu, mu ma mu yi haƙuri. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce illa an tarau minhum kufran bawahan, sai dai in kun ga kafirci balo-balo a tattare da su, inda kun fihi min Allahi burhan, nan ne kuke da hujja a wurin Allah, ba za ku yi musu biyayya ba. Amma matuƙar ba sun saba wa Allah da manzansa ba ne, duk abin da suka ba mu doka a kai, ko da mu muna ganin aka san haka shine daidai, Allah da manzansa sun ce mu yi musu biyayya, mu yi haƙuri har zuwa lokacin da Allah zai kawo mana mafita. A shi kenan ɗan uwa musulmi, shiryar da Ƙur'ani ya bamu a cikin wato mu'amala da shugabanninmu shine mu yi haƙuri, mu yi musu biyayya matuƙar ba sun samu saɓan Allah ba. Saboda ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hadisin Imamu Ahmad a cikin musnadinsa daga Aliyu bin Abi Talib, babu biyayya ga wani halitta cikin saɓawa dokar Allah. To matuƙar shugabanninmu ba su ce mu saɓawa Allah ba, mu yi haƙuri. Yana daga cikin shari'a ta addinin musulunci na Ƙur'ani da ya ce mu yi wa shugabanninmu biyayya. Allah ka ba mu ikon yi wa shugabanninmu biyayya akan abin da bai saba wa dokarka ba. Su kuma ya Allah ka kintsa a cikin zukatansu abin da zai amfanar da mu da ƙauna tsakaninmu da su, su amfanar da mu kuma mu mai musu biyayya akan abin da bai saba wa dokarka ba. Da mu da su ka yafe mana kurakuranmu, ka ba mu ikon tuba zuwa gare ka, mu gyara har zuwa ranar da za mu riske ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها.